Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa an yi jana'izar George Floyd, baƙin Ba'amurken nan da 'yan sanda suka kashe, lamarin da ya janyo zanga-zanga a faɗin duniya. Shi kuwa kamfanin Adidas ya ce zai shafe shekara 4 yana tallafawa baƙar fata bayan wasu gungun ma'aikata baƙar fatar sun yi masa kakkausar suka. To yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-haren mahara a wasu yankunan arewacin Najeriya, na baya-bayan nan a Borno da Katsina, masana sun ba da shawara kan yadda za a kawo ƙarshen lamarin.
Lokaci ya yi da ya kamata ita gwamnatin tarayya ɗin ta ayyana dokar ta ɓaci a arewa maso yammacin Najeriya. Abu na biyu, lokaci ya yi da ya kamata shi shugaban ƙasa ya jagoranci taron gwamnoni na wannan ɓangare, sannan kuma a ɗau matakai na gaske wanda za a magance matsalar ta ƙare.
To har wa yau a Najeriya, bayan rasuwar Janar Sani Abacha sama da shekara 20 baya, ko ya iyalinsa ke ji a duk lokacin da aka alakanta marigayin da karkatar da maƙudan kuɗaɗen gwamnatin ƙasar?
Babu daɗi, inda kuke ji mu ma haka muke ji. Kuɗin nan ba wai babu su ba, amma akwai dalilai da ya saka aka fitar da su. To amma duk ba a jin wannan magana.
To waɗannan da ma wasu rahotannin na tafi, amma yanzu ga labaran duniya tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Wani hari da mayaƙa masu da'awar kishin addinin Musulunci suka kai jihar Borno a Najeriya ya halaka mutum kimanin 59. Waɗanda lamarin ya faru kan idanunsu sun ce mayaƙan 'yan ƙungiyar ISWAP, wani tsagi na Boko Haram ne, sun kuma kutsa ƙauyen Gubio inda suka buɗe wa jama'a wuta tare da bi ta kansu. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da shanu da kuma raƙuma. Yankin na Gubio ya sha fuskantar irin waɗannan hare-hare, lamarin da ya sa al'ummar yankin suka yi shirin ko ta kwana domin kare kansu. An yi jana'izar baƙin Ba'amurken nan George Floyd, wanda kisan da 'yan sanda suka yi masa ya janyo zanga-zanga a faɗin duniya kan yaƙi da nuna ƙyama a mahaifarsa da ke Houston. Dubban mutane ne suka taru a kan tituna yayin da motar da ke ɗauke da gawarsa ta nufi makabartar Memorial Garden inda za a binne shi.
Until we know the price for black life is the same as the price for white life, we're going to keep.
Shugaban masu kare haƙƙin bil'adama Al Sharpton ke cewa za mu ci gaba da nuna ɓacin ranmu har sai an samu daidaito kan hukuncin da ake yankewa baƙar fata da farar fata. Tun da farko a wani taron jana'izar da aka yi na sa'o'i 4, iyalai da shugabannin addini da shugabannin siyasa sun gabatar da jawaban neman adalci kan waɗanda ake nuna wa ƙyama masu ratsa zuciya. Gwamnan New York Andrew Cuomo ya buƙaci Shugaba Trump ya nemi afuwa bisa goyon bayan zargin da aka yi wa wani dattijo da 'yan sanda suka raunata a birnin Buffalo a makon da ya gabata cewa da gangan ya faɗi. Mr. Cuomo ya kira matakin na shugaban a matsayin sakaci da abin kunya.
He should apologize for that tweet because it is wholly unacceptable.
Gwamnan na New York yake cewa ya kamata Trump ya nemi afuwa saboda samsam abu ne da ba za a yarda da shi ba. Babu wata ƙwaƙƙwarar shaida kuma a lokacin da wannan mutumin ke asibiti. Hoton bidiyo ya nuna ƙarara yadda 'yan sanda suka riƙa tura dattijon wanda ɗaya ne daga cikin masu zanga-zangar, amma Mr. Trump ya dasa ayar tambaya kan lamarin a wani saƙonsa na Twitter da ke nuna cewa mutumin ɗan tada zaune tsaye ne kawai. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan BBC. Ana sa ran masu gabatar da ƙara a Sweden za su bayyana sabbin bayanai game da kisan tsohon Prime Minister Olof Palme. An harbe marigayi Palme a Stockholm a shekarar 1986 bayan da ya je wani wajen kallo. Masu binciken sun tattauna da dubban mutane a yunƙurin gano wanda ke da hannu a kashe shi da kuma dalilin da ya sa aka aikata hakan a kansa. Kisan da aka yi wa Palme dai ya janyo cece-kuce, har wasu suke tunanin lamarin ba zai rasa nasaba da irin manufofinsa na ƙetare ba, wanda ya haɗa da yawan sukar da yake akan wariyar launin fata a Afirka ta Kudu. Kamfanin Adidas mai yin kayan sawa na wasanni ya sanar da ƙudurinsa na samar da sauyi bayan caccaka daga wata tawagar ma'aikata baƙar fata, ana makonni 2 da zanga-zangar nuna adawa da wariyar launin fata. Kamfanin ya ce akalla kashi 30 na sabbin ma'aikatan da za a ɗauka a Amurka za su kasance baƙar fata ko 'yan Latin Amurka.
Kamfanin ya kuma ce zai kashe dala miliyan 20 wajen tallafawa baƙaƙen fata cikin shekara 4, har da ɗaukar nauyin karatun jami'a na mutum 50. Shi ma kamfanin Nike a baya-bayan nan ya sanar da makamancin wannan tsari da zai laƙume dala miliyan 40. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton ɓarayin daji ne sun kai hari ƙauyen Kadisau da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Bayanai sun nuna maharan sun farwa garin ne da yammacin jiya, inda suka kwashe awanni suna cin karensu babu babbaka. To domin jin halin da aka wayi gari kai tsaye, ina tare da wani mazaunin garin. Malam, kana tare da mu?
Assalamu alaikum, ina tare da ku.
Wa alaikum salam. To wani hali kuka wayi gari da shi a nan garin naku?
A gaskiya a nan Faskari ta Kudu, ma'ana garin Kadisau kenan, mun tashi cikin sabon yanayi tun ƙarfe jiya ƙarfe 4:30 'yan bindiga daɗi suka shigo mana, ma'ana Fulani muke ce musu, to sun shigo mana sun kashe mana mutum sama da 30. A yanzu gashi nan ma ana fito da gawarwakin.
Na'am, to kamar baya ga kisan mutane da ka ce an yi, kamar yaya girman wannan matsala take ta 'yan bindigar da suka kai muku wannan hari?
Ba to mu da 'yan bindiga daɗin nan dai sun zo mana misalin ƙarfe 4:30 ne, matasan mu an fito ana wasannin ƙwallo, kawai ya gazu da mashina su mutum akalla dai mutum zan ce wanda suka shigo da mashina kaɗai laftu laftu mutum mashin 150 suka shigo mana garin Kadisau. Kuma gaskiya sun yi mana kisa ba ƙaramar kisa ba, har yanzu fito mana da gawawwaki ake yi, wanda suka tsorata suka ruga suke bi suna harbewa. Kuma sun harbe mutane, a yanzu dai ni na ga da idona na ga gawa 28.
To ya zuwa yanzu akwai waɗanda ba a ji ɗuriyarsu ba bayan harin?
Na?
Ya zuwa yanzu akwai waɗanda ba ku ji ɗuriyarsu ba bayan shi wannan hari da aka kai?
To ni dai a cikin gidanmu ma akwai ƙannena guda biyu waɗanda ma an ci an haɗu da an ce an haɗu da su, amma ba ma mu san a inda suke ba ma. Amma yanzu magana ake muna neman gawo su, kuma ga waɗansu nan dai mutum dai kwamfanin da mutum 28 ɗin nan suna a hannun mu gawa, zuwa ƙarfe 10 za a yi musu sallar gawa in Allah ya yarda.
Na'am, to kun sanar da jami'an tsaro halin da kuke ciki?
To tsakanin mu dai da ɗan Dime bai wuce tafiyan minti 5 ba ko kuma minti 10, a mashin minti 10 ne, raga a mota bai wuce minti 5 ba. An sanar ma 'yan sanda da sojoji, amma gaskiya ba su kawo mana ɗauki ba, ƙarfe 9 na dare suka kawo mana ɗauki. Kaga mu a yanzu ba mu san me ba hukuma ta ɗauke mu ba, saboda ba su kawo mana ɗauki da wuri ba. Local government ɗin Faskari muna tazara ita bai wuce kilo tafiyar minti 30 ba, amma su ma ba su kawo mana ɗauki ba ma. Sai ƙarfe 9 na dare aka kawo mana ɗauki, wucin sun gama cin galaban mu.
Na'am, to muna matuƙar godiya, mun gode ƙwarai da gaske.
Sun ƙone mana shagunoni gabaki ɗaya, duk shagon da yake da kayan abinci an ƙone, don haka muna neman tallafi daga gwamnati a taimaka mana, don wallahi sun kore mana duk wata dukiya ta mu duka.
To wani mazaunin garin Faskari kenan na jihar Katsina, kuma duk ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ya ci tura, amma a shirye-shiryenmu na gaba za mu ji daga gare su. To wannan hari dai na zuwa ne sa'o'i ƙasa da 10 bayan da wasu matasa suka gudanar da zanga-zangar nuna takaici dangane da hare-haren 'yan bindiga a ƙauyen 'yan tumaki da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar ta Katsina. To ko yaya masana harkar tsaro ke kallon wannan lamari? Tambayar kenan da Usman Minjibir ya yi wa Barista Bulama Bukarti, wani masanin tsaro da ke zaune a birnin London.
To, dama an ce duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzini tawaye. Kuma wato babban abin lura shine wannan abu fa a yanzu ya faru a jihar Katsina ne, mahaifar shi shugaba Muhammadu Buhari. Magana ce ta cewa mutane sun gaji, sun kai iya wuya da rashin wato dakatar da kisansu da ake da ƙwace dukiyoyinsu da gwamnati ta kasa yi. Kuma wannan izina ce ga gwamnati cewa fa lokaci ya yi da lalle ne a tashi a yi kamar ana yi.
Kamar hakan na nuna cewar tura ta kai bango, kuma akwai yiwuwar misali abin da ake gudu ɗaukar doka a hannu?
To idan dai kana maganan ɗaukar doka ne, wato ta hanyar su su ɗau makamai su yaƙi su masu riƙe da makaman nan, ba na jin cewa hakan za ta faru, domin an gwada hakan a waɗansu jihohi amma abin bai haifar da ɗa mai ido ba. Su waɗannan mariƙa makamai da suke arewa maso yammacin Najeriya ɗin suna da manya-manyan makamai, kuma wato ba su da imani kwata-kwata. Kuma al'ummar gari ka san a ƙa'idar doka ba za su ɗau bindiga ko makami su ce za su riƙe ba. Sai dai abin da zan tabbatar maka cewa zai ci gaba da faruwa idan gwamnati bata tashi ta yi abin da ya dace ba, shine za mu ci gaba da ganin irin wannan zanga-zanga, kuma za ta ci gaba da ƙazanta, sannan kuma za mu ci gaba da ganin bore. Kuma wannan wato ko ba komai sai ya jawo wa ita jam'iyyar da take mulki faɗuwa a zaɓe na gaba, domin ba yadda za a yi kai mulkin shekara 4 ko shekara 8 a yi ta kashe mutane kamar kiyashi, ka yi ta alkawari cewa za ka magance abin kuma ka kasa, kuma ka ɗauka cewa wato za a zaɓe ka zaɓe na gaba.
Kamar menene abin yi kenan?
Wato ni ina ganin lokaci ya yi da ya kamata ita gwamnatin tarayya ɗin ta ayyana dokar ta ɓaci a arewa maso yammacin Najeriya ɗin. Irin wannan doka ce idan ba mu manta ba lokacin da hare-haren Boko Haram suka ƙazanta sosai, shugaba Jonathan ya ayyana. Ayyana ita wannan dokar ta ɓaci ɗin yana da matuƙar amfani wajen tabbatar da cewa wato an kai isassun sojoji da makamai, sannan kuma kuɗaɗen ma da ba a sa su a cikin kasafin kuɗi akan cewa za a kai wannan ɓangare ba, wato shugaban ƙasa zai iya amfani da wannan dama ya ɗiba daga baitulmali don a je a yi yaƙin nan, wato a gama shi, a gama da su waɗannan 'yan ta'adda. Abu na farko kenan. Abu na biyu, lokaci ya yi da ya kamata shi shugaban ƙasa ya jagoranci taron gwamnoni na wannan ɓangare, wato arewa maso yammaci ɗin baki ɗaya, da sauran masu faɗa a ji a jihohin nan, wato a yi taro babba wanda a nan ne za a zayyana wai menene ma ya sa matsalar nan ta ƙici da cinyewa, sannan kuma a ɗau matakai na gaske wanda za a tabbatar da cewa idan aka ɗauke su za a magance matsalar ta ƙare insha Allahu.
Barista Bulama Bukarti, masanin tsaro da ke zaune a birnin London. To yanzu kuma sai Amurka, inda aka kammala jana'izar baƙar fatar nan George Floyd, wanda mutuwarsa a hannun 'yan sanda ta jawo zanga-zanga a faɗin duniya. An dai binne shi ne a mahaifarsa da ke Houston, inda dubban mutane suka halarci jana'izar. Ga dai ƙarin bayani daga Aisha Sharif Baffa.
Dubban mutane sun yi jerin gwano a kan titi a lokacin da aka ɗauki gawar Mr. Floyd. Kafin binne shi dai, sai da aka ɗauki gawarsa daga wata coci da aka ajiye domin mutane su samu ganin ta, sannan daga bisani aka kai shi makabarta inda aka binne shi a kusa da kabarin mahaifiyarsa wadda ya jima yana kukan rabuwarsu. Tun da farko a wajen taron addu'o'in Mr. Floyd, 'yan uwa da iyalai da shugabannin addini da ma 'yan siyasa sun yi kiran da a kawo sauyi akan irin cin kashin da ake yi wa baƙaƙen fata a Amurka, tare da neman a yi wa Mr. Floyd adalci a game da kisan da aka yi masa. Mr. Floyd ya mutu ne a Amurka a watan da ya gabata bayan wani ɗan sanda farar fata ya makure masa wuya da gwiwarsa na tsawon minti 9. Kisan nasa ya janyo zanga-zanga a faɗin duniya, inda aka riƙa nuna kyama akan irin abin da aka yi masa tare da kiran a bi masa haƙƙinsa. Dan takarar jam'iyyar Democrat Joe Biden na daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar Mr. Floyd, inda har ya ce duk sanda aka yi wa George Floyd adalci, lokacin ne za mu samu adalci a tsakanin ƙabilun Amurka. Mutuwar baƙar fatar George Floyd a hannun 'yan sanda huɗu farar fata ya tayar da hankulan mutane a faɗin duniya. Wannan ya sa Majalisar Wakilan Amurka, wadda 'yan jam'iyyar Democrat ke da rinjaye a cikinta, ta fitar da wani daftarin doka da za ta yi wa ayyukan 'yan sanda garan bawul. Daftarin zai ba wa masu shigar da ƙara sauƙin tuhumar 'yan sandan da suka aikata laifukan take haƙƙin jama'a da ya kamata su ba wa kariya. An dai kiyasin cewa 'yan sanda na kashe kusan mutum 1,200 a duk shekara a Amurka, kuma kashi 99 cikin 100 na kisan da suke yi ba a kama 'yan sandan da wani laifi. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa 'yan sanda sun kashe mutum 7,666 a Amurka a tsakanin shekarar 2013 zuwa 2019. Cikin kashi 99 cikin 100, kashi ɗaya ne kawai daga cikin laifukan kisan da 'yan sandan suka yi aka yanke musu hukunci. Binciken ya kuma nuna cewa 'yan sanda 25 ne kaɗai aka same su da laifi.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Karfe 8 kenan saura minti 16 a Ghana.
To gaba a cikin shirin zamu leƙa jamhuriyar Nijar kan wata takaddama tsakanin alƙalai da ministan shari'a na ƙasar. To idan muka sake komawa Najeriya, shekara 22 bayan rasuwar mahaifinsu, iyalan tsohon shugaban mulkin soji na Najeriya Janar Sani Abacha sun bayyana yadda suke ji dangane da maraici. A wata hira ta musamman da wakiliyar BBC Halima Umar Sale, Sadiq Abacha, ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayin, ya ce alaƙar su da wasu abokan mahaifinsu a yanzu tana ba su mamaki.
Eh, alhamdulillahi, zan ce kaman iyalan Janar Babangida ana gaisawa, ana mutunci. Iyalan shi ma shugaban ƙasa na yanzu Janar Muhammadu Buhari shi ma ana gaisawa, ana mutunci. In an haɗu a gaisa, a yi ɗan labari, a ɗan tuna da baya, 'ya'yan Janar Babangida kenan. Amma shi Janar Buhari, ina ji 'ya'yan shi ba mu da wannan history ɗin na sanayya yawwa na tuntuni. Amma dai in an haɗu ana gaisa, ana mutunci, ana girmama juna.
To su janar ɗin kamar su Janar Babangida da su Janar Buhari, shin kuna dogara da su wajen neman wasu shawarwari ko kuma suna taimaka muku ko suna baku goyon baya a yayin da kuka saka wani abu na rayuwa a gaba?
Eh to gaskiya ba zan zo nan in yi miki ko in yi muku siyasa ba, don zaman lafiya za a ce ko neman zaman lafiya, amma babu, babu. Gaskiya mu ma mun ɗauka bayan rasuwan shi, yanda suke mun ɗauka za a ja mu kusa, za a kula da mu, za a rufa mana asiri.
Akwai wani kallo da ake yi wa marigayi Janar Abacha, mutane da dama a Najeriya da wajen Najeriya ana yi masa kallon wani mutum da ya dinga karkatar da arzikin ƙasar zuwa wasu wurare. A matsayinka na ɗansa, yaya kake ji idan ka ji irin waɗannan labarai?
Eh tabbas babu daɗi. Eh akwai maganan kuɗaɗe, it cannot be denied cewa ana dawo da kuɗaɗe. Mu ma yanda kuke ji, actually mu ma haka muke ji. Kuɗi yauwa, kuɗi kaza an dawo da kuɗi kaza daga nan, an dawo da kuɗi kaza daga nan. To akwai kuma wasu manyan 'yan siyasa da suka taka rawa lokacin da suke fitowa suke faɗa a'a kuɗin nan eh ba wai babu su ba, amma ga akwai dalilai da ya saka aka fitar da su. To amma kin ga duk ba a jin wannan magana.
A shekarun baya akwai lokacin da aka saka muku takunkumi ma na wato shige da fice daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe. Shin an ɗage muku waɗannan takunkuman ne ko har yanzu suna aiki?
Alhamdulillah, akwai lokacin da Yar'adua ne ko Sanda Yayale yake babban sakataren gwamnati, ina ji shi ya yi mana taimakon nan ya dai tabbatar an ɗage mana. Amma dukanmu babu. In fact har yau in zan je airport, in zan yi tafiya, sai an tsayar da ni wai sunanmu yana blacklist. Kuma mun je DSS, DSS sun ba mu takarda cewa an cire sunanmu daga blacklist. Idan muka fito, idan na dawo Nigeria, sai DSS sun tsayar da mu a
Ba ku taɓa kai ƙorafi wa gwamnati ba?
To wa za ka kai wa ƙorafi? DSS ɗin ne dama su ne suke tsayar da mu. To mun je mun musu magana akan me yasa ake yin wannan abun. Ko sai mun kai kotu ne, suka ce a'a sun cire mu har suka ba mu takarda. But ko last time just before lockdown nan, na yi tafiya na dawo daga Dubai sai da aka tsayar da ni.
Sadiq Abacha kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Janar Sani Abacha. To domin jin cikakkiyar tattaunawar sai ku tara a shirinmu na Gane Mini Hanya na ranar Asabar mai zuwa. To idan muka leƙa jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar lauyoyi ce ta yi taron manema labarai don bayyana halin da shari'a take ciki kan takun sakar da ke tsakanin ƙungiyar alƙalai ta ƙasar da ministan shari'a. Wakiliyar mu Cima'ila Isufu ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yamai.
Ƙungiyar ta lauyoyi ta fitar da wannan sanarwa bayan wani nazari da dogon binciken da ta ce ta yi kan wannan takun saƙa da ke tsakanin ƙungiyar alƙalai ta ƙasa Samani da kuma ministan shari'a. Bangarorin biyu suna amfani da kafofin sadarwa na zamani wajen maida ma juna raddi, abin da ƙungiyar ta lauyoyi ta ce bai dace ba. Mamman Rabi Umaru ya zayyano irin matsalolin da binciken da suka yi ya gano, yana cewa.
Daga binciken da muka yi mun gano da ke a gaskiya a zahiri ana taka wasu dokoki da wasu ƙudurai bisa kan harkar tahiya da shari'a a ƙasarmu na Nijar. A ƙasarmu ta Nijar kowa ya sani kwamiti mai kula da harkar ɗaukar jujoji da wani kai su wani wuri da tada su daga inda suke zuwa wani wuri abu ne wanda ya rataya a Kan kwamitin wannan. Wannan kwamiti yawan gamuwar shi a gaskiya a zahiri muna ganin ya zamanto kamar wani wuri ne inda yau ake ɗaukar matakai don a ladabtar da juju. Saboda juju ya ɗauki wata shari'a wadda take daidai a bisa kan doka, saboda ba ta gyara wani sai a kere su a wannan gangami da gaugawa sai ka ga an tada juju. Abu ne wanda yana kawo cikas cikin tahiyar shari'a.
Su ma a nasu ɓangare alƙalan, in ji ƙungiyar lauyoyin, na da nauyin da ya rataya kansu da kuma ya zama wajibi su kiyaye, tare da kira ga alƙalin alƙalai wanda shine shugaban ƙasa da ya ɗauki dukkan matakan da suka dace don kawo gyaran huska ga tafiyar majalisar alƙalanci.
Su jujoji suna yin aikinsu ne bisa kan doka, ba su da wani abu da ya kamata su duba illa doka. Lalle a ƙasarmu, kamar yadda muka gai a constitution da statute na harkar magistrat, sun ba juju inci na ya shari'a bisa kan doka, kai ya kawo wani tsoro a ciki. Mai bayan wannan kun san duka abin da za a gai ta da shari'a abu ne wanda shi ma ya rataye ga aƙidar shi ma juju ya kamata ya san abin da ya kamata yi kuma ya ɗauki kura jikin shi da hannun shi biyu don tahiyar shari'a ta tahi da kyawu. Muna kiran shugaban ƙasa saboda shi ne juji na farko a ƙasarmu, shi ne yaunin kiyaye constitution ya rataya kan shi, kuma shi ne presidentin wannan kwamiti da ake kira don a tada majistara ko a kawo su ko a ɗauke su. Ya ɗauki duka matakan yadda ya kamata a ɗauka saboda shi wannan kwamiti a kawo mai gyaran huska cikin tahiya da aikin shi.
Da ƙarshe ƙungiyar lauyoyin ta ƙasa ta kira ga ɓangarorin biyu masu gaba da juna da su dubi kansu su zauna kan teburin shawara su sasanta don ci gaban fannin shari'a a wannan ƙasa. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yau 10 ga watan Yuni ne ƙungiyar agazawa 'yan gudun hijira a ƙasashen duniya wadda a Turanci ake kira Norwegian Refugee Council ta wallafa wani sabon rahoto kan matsalolin 'yan gudun hijira da aka fi yin sakaci da su a duniya baki ɗaya. Rahoton ya yi bayani kan dalilan da suka sa ƙasashen da suka fi fama da rikice-rikice ba sa samun taimako da kanun labaran da suka kamace su. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ga rahoton ƙungiyar agajin ta duniya, ga kuma nasa rahoton.
A duk rana miliyoyin yara da mata da maza sukan samu kansu a cikin tarƙoƙon wasu rikice-rikice da aka shagala da su a kusurwoyin duniya daban-daban. Rashin ɗaukar mataki a siyasance ya yi ƙamari, kuma hankalin kafofin yaɗa labarai na ƙasashen duniya ya kau daga wannan batu. A sakamakon haka, babu isasshen taimakon jin ƙai da akan kai ga waɗannan mutane 'yan gudun hijira dangane da muhimman buƙatunsu. Galibi an yi biris da iyalan da adadinsu ba zai ƙidanyu ba, sai dai su yi hoɓɓasar sama wa kansu muhimman ababen buƙatun rayuwa ba tare da wani tallafi daga kowa ba. Wannan ne ya kai nahiyar Afirka ga zama matattarar tara daga cikin wurare 10 mafi fama da matsalolin gudun hijira waɗanda aka yi biris da su a duk faɗin duniya. Domin kuwa tara daga cikin ƙasashe 10 da abin ya yi matuƙar addaba suna nahiyar Afirka ne, sun kuwa haɗa da Kamaru da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Burkina Faso da Burundi da Venezuela. Sauran su ne Mali da Sudan ta Kudu da Najeriya da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da kuma Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar agajin da ta fitar da wannan rahoto dai ta tsara jerin sunayen ƙasashen da abin ya shafa ne bisa la'akari da abubuwa uku, wato rashin shugabanci na gari da zai kare haƙoƙin fararen hula, sai kuma rashin mayar da hankalin kafofin yaɗa labarai ga matsalar ƙaura da mutane kan yi a sakamakon rikice-rikice. Dalili na uku kuma shine rashin samun agajin ƙasashen duniya, duk da ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniya da haɗin gwiwar abokan aikinta suke yi ta wannan fuska. Rahoton dai ya yi nazari ne kan ilahirin ƙasashen da ke da mutane 200,000 da rikici raba da muhallansu. A ƙarshe, rahoton ƙungiyar agajin ya bayar da shawara cewa shugabannin siyasa da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya su ƙara matsa ƙaimi wajen shawo kan matsalar rikice-rikicen da aka yi sakaci da su. A riƙa bayar da agaji bisa la'akari da buƙatun mutanen da abin ya shafa, amma ba wai bisa muradin yanki ko yawan kwakwazon da aka yi kan matsalar ba. Manema labarai kuma su riƙa bayar da fifiko ga muhimman buƙatun agaji Ko girman matsalolin da ke adabar 'yan gudun hijira. Kana ƙungiyoyin bayar da agaji su daina ƙara wa Borno dawaki ko bayar da taimako inda ake da ƙarancin buƙatarsa.
A gaida Abdulsalam Ibrahim da wannan rahoto. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau ne za a buga wasan dab da ƙarshe a gasar kofin ƙalubalen Jamus tsakanin Bayern Munich da Eintracht Frankfurt. Tuni da aka ci gaba da gasar Bundesliga tun a watan jiya, inda Bayern Munich ta ci gaba da zama ta ɗaya kan teburi. Ranar Alhamis ake sa ran ci gaba da gasar La Liga ta Spaniya, wadda za a kara tsakanin Sevilla da Real Betis. Za a ci gaba da wasannin Premier League ranar 17 ga watan nan da wasa tsakanin Aston Villa da Sheffield United da na Manchester City da Arsenal. Chelsea tana mataki na huɗu kan teburin gasar bana da tazarar maki 3 tsakaninta da Manchester United ta biyar, kuma sauran wasanni tara da kowace ƙungiya za ta fafata. Tuni dai a jiya N'Golo Kante ya fara atisaye a Chelsea a shirin da ƙungiyar ke yi na ci gaba da Premier League a mako mai zuwa. Saura wasa 92 jimilla a karkare Premier League ta shekarar nan, kuma Liverpool ce ta ɗaya da tazarar maki 25. Tuni kuma Adam Lallana ya tsawaita yarjejeniyar ci gaba da taka leda a Liverpool ta ɗan gajeren zango zuwa ƙarshen kakar bana. Lallana ya fama da jinya a kaka biyu da ta wuce, ya kuma buga wa Liverpool wasa 15 a bana, ya ci mata ƙwallo ɗaya tal. Gwarzuwar 'yar wasan ƙwallon kafa ta BBC a shekarar 2017 da 2019, Ada Hegerberg, ta saka kwantiragi da kamfanin Nike tsawon shekara 10. Ana cewa ita ce yarjejeniya mai tsoka da aka yi a karon farko a fannin ƙwallon ƙafar mata. 'Yar wasan ta bi sahun jakadun kamfanin da suka hada da LeBron James mai wasan ƙwallon kwando, da Naomi Osaka da Serena Williams masu buga ƙwallon tennis, da kuma masu buga tamola Neymar da kuma Cristiano Ronaldo. Daga ƙarshe, wani babban jami'in wasan ƙwallon cricket a Ingila ya ce wasan na fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni a tarihin hukumar wasan. Tom Harrison ya ce wasan ya ci karo da cikas sakamakon ɓullar cutar corona, kuma hanyar samun kuɗi da suka dogara ya haɗa da kuɗin nuna wasanni a talabijin da kuɗin da 'yan kallo ke shiga su kalli wasa ido da ido.
To a gaida Mamman wanda zai dawo a shirin hantsi da cikakkun labaran wasanni. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.